TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Assalamu alaikum jama'a. Ina masoya wannan masu kallon wannan fim mai suna Mai Kunnen Ƙashi na Musa Mai Sana'a. Idan ba za ku damu ba, yau mun kawo muku wani shahararren labari wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Mai Kunnen Ƙashi. Na san cewa masoya Mai Sana'a, na san suna sauraron mu. Ku yi mana like, ku yi mana comment, kuma ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a kowane lokaci na wannan tasha tamu mai albarka ta Internet. To, a yau mun kawo muku wani ɗan takaitaccen labari da ya danganci wannan fim ɗin mai suna Kunnen Ƙashi. Kuma yanzu mun sako muku wani ɗan takaitaccen wani bidiyo namu na wasu fina-finanmu wanda za mu fara ɗora muku a kowane lokaci a duk ranar Juma'a a kowane lokaci. Yanzu bara mu sa muku ku ji yadda shirye-shiryen namu yake, irin tallace-tallacen su da muke nuna muku a kowane lokaci kafin sannan kuma ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu. Za mu nuna muku duk abin da yake so ya faru a wannan fim ɗin mai suna Kunnen Ƙashi, kamar yadda muka umarta za mu gaya muku komai da komai.
Hello?
Malam Isa, ga fa saƙon nan naka ya daɗe, tun jiya nake kiran ka zo ka ansa, ka zo ka ansa, har yanzu ka zo ka ansa ba.
Ai tun jiyan ne na yi dare gaskiya, ban da wuri gida ba. Shi yasa ga ban zo ba.
Ya kamata a ce ka zo ka anshi saƙon nan, Malam Isa.
Wana yanzu zan aiko yaro. Yanzu zai zo ya karɓa.
To shikenan, ina jira sai ka aiko.
San kan Malam Isa bai fito fa, ya kamata mu sauri mu da gidan Malam Ahmad mu karɓo kuɗin nan fa. Saboda wallahi yanzu ganin nan ka san ana ƙurbin sa'adi. Mu sauri mu je mu karɓi kuɗin nan.
Wai wannan kuɗin da suka yi wannan alƙallan shi za a je a karɓo?
Shi za a je a karɓo mana.
To tun da kai aikawa zai yi, kawai mu je mu karɓa.
Yanzu da fa yake waya. Shikenan, kawai mu je mu karɓo.
Wanne na je ni zan je.
Idan na ni zan iya mai
A'a ba.
A'a, kai dai ka tsaya in je.
Yaran nan har yanzu ba su ki zuwa ba su anshi kuɗin nan ba, ga
Malam Isa ne ya aiko ni.
Malam Isa, To me yace za ka ansa?
Eh. Za ka ban sako.
To shikenan, ba gashi.
Ka san me? Tsaya a tun da kai yanzu haka kai yanzu ba ka da aure, ni ka bani haka ana kuɗin makaranta ma ya gagara.
To ni kuma ta yaya zan samu kuɗin auren in dai ba a raba daidai ba?
Dai tsaya dai gani.
A kamar ya ina ka san.
Kaga tun da kai ya ne kai mana, ko ba haka ba? Ya kashe.
Yanzu ya kake so a yi kenan?
A'a, to ko yanzu raba in mu baka yadda ba kowa ba sai dai.
Eh, to a raba kawai.
To goyi.
Da kafa. Riba biyu ba kuɗi ga shuni. Ya kai kwanan daɗi. Kuɗi? Ah!
Kai, ya za aka wurga mana kuɗi na waya? Ka san menene a cikin cikin tallaf? Kawai yanzu ka riga ka zo ka ce mu kalli ka wurga yanzu kila ma hannu.
Kamar ya araba gari mana, to ko da ya ma kuɗi na gano.
To shikenan, to shikenan, to shikenan.
Ya mai gida.
Ka je ka karɓo mana asawan nan.
Bani da ko tasi wallahi.
Ka je to tsiya ka ɗauko ta. Da ba akwai zugun biyar a wajen. Sai ka ɗau rabin. Eh, baka baka fa, ka san ba ƙaruwa fa kwana biyu.
Da ake ciki ne? Wallahi normal, kana ta ina ne? Eh, ni ma yanzu zan zo gidan naku wallahi. Yanzu zaka ji ni, eh, gani nan kawai. Eh, gani nan.
Wallahi kai dai bari zai dawo zai gaya mai inda yake. Awa nawa da aikensa. Ina abun namu? Ina abun nan ya gaya ma? Ina abun to? Menene? Karuwan me gaya ma? To menene? Menene saƙon? Kai! Tsaya, tsaya. Ka je ka ce baka. In bai baka kuma in na zo da kaina ko ka san. Ka je ka karɓo mana kwana biyu ka san baya ne fa. Ka je ka karɓo to ɗan mu gaba ɗaya ba.
Yi mana. Wai saƙon mai gida za ka bayar.
Kamar yan ba da saƙon mai gida.
Ba ka ji ne?
Eh, ban ji ba, kamar yan baka.
Mai gida.
Ya to kai bi shi ka je ka karɓo mana. Shi ba zai iya ba, shi fa daman sai an karɓo yake iya ci fa.
Wai ya aka ba zai bayar da kayan ba ne?
Kamar me zan ba ku?
Ba ka bayar ba kenan. To ka taɓa.
Kun ga kaɗan daga cikin irin shirye-shiryenmu wanda za mu inda kawo muku ta wannan tasha ta 859 TV. Amma ya kamata ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da za mu ɗora. To, wannan dai mun zo muku da takaitaccen labari kamar yadda muka gaya muku wanda ya danganci wannan fim ɗin mai Kunnen Ƙashi. Na san cewa ku masoya ne kuma ku masoyan Musa Mai Sana'a ne. Kuma a wannan tashar tasha Musa Mai Sana'a a kowane lokaci a ita za a inda kawo muku wannan shahararren wannan fim ɗin mai suna Kunnen Ƙashi. Wanda na san cewa masoya da maza da mata suna nan suna jiran a dawo wannan fim ɗin mai suna Kunnen Ƙashi. Wanda yake da suna taken cewa Mai Sana'a Kano TV. Insha Allahu a kowane lokaci da zarar an ɗora wannan shirye-shiryen za mu inda saka muku shi a kowane. Kuma ku inda bibiyan mu a duk ranakunmu na sakin wannan fim ɗin mai suna Kunnen Ƙashi, za mu inda kawo muku wasu shahararren labarurruka wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Kunnen Ƙashi. Har ya zamana cewa Kunnen Ƙashi sai ya tabbatar da kuma sai an tabbatar da cewa wannan fim ɗin mai suna Kunnen Ƙashi ya cika kuma ya zama successful. An haska muku shi ka buƙata a kowane ranar Litinin wadda za ta inda saka muku shi a wannan tasha ta Mai Sana'a. To mu kuma ga namu can wanda za mu inda saka muku shi a kowane lokaci a duk ranar Juma'a a wannan tasha ta 859 TV. In kuka danna mana subscribe sannan kuka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora za ku inda ganin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ni ne naku 859 wanda nake kawo muku labarurruka iri-iri wanda kuna mamaki iri-iri a ina muke sakun labarurruka. To muna zuwa ne inda za mu samo muku su wanda ya kamata ku ji su, wanda ba tare da ɓata lokaci ba kaɗan kuka fara gani a wannan tasha tamu ta 859 TV. Mu da zarar cewa an samu wani tangarɗar network ko kuma tangarɗar na'ura, to za ku ga mu ne dai muke sako muku labari wanda zai inda nishaɗantar da ku yana burge ku.